Azumi. A kowace shekarar hijira watan azumin Ramadan yana kewayowa ga musulmi, wadda azumtarsa rukuni ne daga rukunan musulunci. Wata ne da musulmi suke farin ciki da zuwansa saboda abin da ya ce cikinsa na falala mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta wa waɗanda suke gabaninku ko kwa samu tsoron Allah. Al-Baqara aya ta 183. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, an gina musulunci akan abubuwa biyar, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambaci azumin Ramadan a cikinsu. Ya zo a cikin hadisi kudusi, dukkan aikin ɗan adam ana ninka masa shi, ana ninka kyakkyawa sau 10 har zuwa ninki 700. Allah mai girma da buwaya ya ce, sai dai azumi hakika shi nawa ne, ni ne nake ba da ladansa. Mutum yana barin sha'awarsa da abincinsa saboda ni. Mai azumi yana da farin ciki biyu, farin ciki yayin buɗe bakinsa da farin ciki yayin haɗuwa da Ubangijinsa. Warin bakin mai azumi ya fi almiski ƙamshi a wurin Allah. Malaman shari'ar musulunci sun ce azumi shine bautawa Allah ta hanyar kamewa daga cin abinci da abin sha da jima'i tun daga hudowar alfijir har zuwa faduwar rana. Malamai sun kasa azumin da Allah ya shar'anta guda biyu. Na farkon su azumin wajibi, wanda shine azumin watan Ramadan da na bakancen da musulmi ya yi don da'a ga Allah, ko kuma azumin kafara. Nau'i na biyu kuwa shine azumin mustahabbi, wato kamar azumin ranar Litinin da Alhamis, da azumin kwana 3 a kowane wata, da azumin Ashura da goman farko na watan Zulhijja, da azumin Arafa da sauransu. Shigar Ramadan yana tabbata ne da ganin wata. Idan ka ga wata bayan faduwar ranar 29 ga watan Sha'ban, to hakika watan Ramadan ya shigo kenan. Idan kuma ba a gan shi ba bayan faduwar ranar wato kwanan 30 na Sha'ban, ko kuma wani abu ya kange shi kamar gajimare ko ƙura, to sai a cika Sha'ban kwana 30. Saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ku yi azumi idan kun gan shi, wato wata kenan, haka nan ku ajiye idan kun gan shi, idan kuma ya ɓoyu gare ku, to sai ku cika Sha'ban kwana 30. Azumi baya wajaba sai akan musulmi balagagge mai hankali kuma wanda yake da ikon yi. Duk da cewa niyya ɗaya ce daga cikin muhimman rukunan azumin Ramadan, malamai sun ce wajibi ne a kwanta da ita tun daga dare idan azumin wajibi ne, amma idan azumin nafila ne to ba wajibi ba ne hakan. Saboda abin da Muslim ya ruwaito daga Aisha uwar muminai ta ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shigo wata rana sai ya ce, ko kuna da wani abinci? Sai muka ce a'a. Sai ya ce to ina azumi. Rukuni na biyu daga cikin rukunan azumi shine kamewa daga abubuwan da suke karya azumi tun daga bullowar alfijir har zuwa faduwar rana. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana gare ku daga baƙin zare, sannan ku cika azumi zuwa dare. Al-Baqara aya ta 187. Idan mai azumi ya ci abinci yana mai zaton rana ta faɗi ko kuwa yana zaton alfijir bai bullo ba, amma sai saɓanin haka ya bayyana, to babu ramuwa a kansa. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, babu laifi a kanku cikin abin da kuka kuskure yinsa, amma abin da zukatanku suka yi da gangan shine wanda Allah yake kama ku da shi. Hakanan faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haƙiƙa Allah ya ɗauke wa al'umma ta laifin kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su a kai. Ya halatta mai azumi ya yi wanka saɓanin zaton da da yawa daga cikin mutane suke. Haka ma ya halatta ya zauna a cikin ruwa don ya ji sanyi. Haka ya halatta ya haɗi yawu da kaki da ɗanɗanar abinci akan harshe kawai, sai dai ya kiyaye kada wani abu ya isa maƙogwaronsa. Hakanan ya halatta ya shaƙi ƙamshi da abubuwan da suke gyara yanayi da amfani da aswaki ko da kuwa ɗanye ne, sai dai ya kiyaye kada wani abu ya isa maƙogwaronsa. Azumi yana da sunnoni da yawa. Na farko shine sahur. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Sahur yana samuwa ko da da kurɓar ruwa ne, saboda faɗin manzon Allah, sahur abinci ne mai albarka, kada ku ƙyale shi ko da kuwa ɗayanku ya kurɓi ruwa ne. Hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga masu yin sahur.
Ana son jinkirta sahur zuwa daf da kiran sallah. An karɓo daga Zaidu ɗan Thabit, Allah yarda da shi, ya ce, mun yi sahur tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sannan muka tashi zuwa sallah. Anas ɗan Malik ya ce, yaya tazarar take tsakaninsu? Sai ce gwargwadon karanta aya 50. Yana daga cikin abin da yake nuna tausayin shari'ar musulunci da sauƙinta hadisin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa, idan ɗaya ku ya ji kiran sallah alhali kwanan sha yana hannunsa, to kada ya ajiye shi har sai ya gama biyan buƙatarsa daga gare shi. Hakanan yana daga cikin rahamar addinin musulunci faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, idan mai azumi ya manta ya ci ya sha, to ya cika azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Kamar yadda ake son mai azumi ya gaggauta buɗe baki da zarar ya tabbatar da rana ta faɗi, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mutane ba za su gushe ba da alheri matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Kamar yadda ake son yin buɗe baki da irin abin da manzon Allah yake buɗe baki da shi, shine abin da Anas ɗan Malik Allah yarda da shi ya faɗa mana, ya ce manzon Allah ya kasance yana buɗe baki da dabino ɗanye kafin ya yi sallah. Idan bai samu dabino ɗanye ba sai ya yi buɗe baki da dabino busasshe, idan bai samu ba sai ya sha ruwa. Wannan kenan. Idan mai azumi bai samu abin da zai buɗe baki da shi ba, to ya yi niyya a zuciyarsa cewa ya yi buɗe baki, hakan ya isar masa. Hakanan sunna ne yin addu'a yayin buɗe baki, saboda abin da ya tabbata cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya yi buɗe baki yana cewa, dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ma'ana, ƙishirwa ta tafi, jijiyoyi sun jiƙa, lada ya tabbata in Allah ya so. Hakanan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, mai azumi yana da addu'a da ba a mayarwa yayin buɗe baki. Ya dace ga mai azumi ya bar maganganun da ba su da amfani da batsa, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ranar azumin ɗayan ku ce, to kada ya yi batsa, kada ya yi hayaniya. Idan wani ya zage shi ko ya yi faɗa da shi, to ya ce ni mutum ne mai azumi. Kamar yadda ake son yawaita ibada, saboda aiki mai kyau a Ramadan ana ninka shi. An karɓo daga ɗan Abbas Allah yarda da shi ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fi dukkan mutane kyauta. Ya kasance lokacin da ya fi kyauta shine a cikin Ramadan, lokacin da mala'ika Jibril yake haɗuwa da shi. Mala'ika Jibril yana haɗuwa da shi a kowane dare a cikin Ramadan, ya yi karatun Alƙur'ani tare da shi. Manzon Allah ya fi kowa kyauta lokacin da mala'ika Jibril yake haɗuwa da shi, ya fi iska sakakkiya kyauta.